Ki ne yayi amarya yar amana.
Wallahi idan ka kuskura ka matsa kusa da ni, sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba.
Kina cikin hayyacinki kuwa?
Da hankali na.
Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne ba.
Kai har yanzu kai goro ne dan ba mu kai ka ɗaki ba.
Wallahi tallahi zan iya kai kaina.
A lallai da an tafka abun kunya.
Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi?
Ne wallahi zai iya.
Wallahi tallahi.
Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan?
Mata ya aka yi ne? Kawai mai mata ɗauka amarya mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni matan aure ce.
Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta.
Wallahi tallahi baki isa ba.
Ko ana dole ne a garin ku?
Abinda nake nufi kenan.
Shi wannan za ka raba shi biyu, shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka.
Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu?
In dai ka shanye maganin nan gaba ɗaya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje.
Godiya ce fa. Na ce ba?
Ka ce me?
Rahama, dan Allah ki yi haƙuri saboda na ga auren soyayya mukai ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, yau bana tunani zan iya. Ni kamara?
Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye sanye, ni mijinki ne, haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani.
Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci? Ai wannan ba adalci ba.
Yanzu ashe har bakinki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuƙa ba ko bindiga zaki ɗauko.
Ni matan aure ce, ga mai gidana.
Ke, in juwa ce miki ni ne mai gidanki.
Idan kalan miji kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Daren farko.
Ke haƙuri da Allah karki mun fushi, ki yi mani murmushi shi ne shaidar haƙuri. Ni ba ni gunaguni da na laifi ki haƙuri. A so ba a fushi komai jarabawa ce ƙwarai.
Me yasa ki da ke gidan nan?
Jini nake gani a hannunki.